المصطفى أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين.
الحبيب المصطفى أنت الأمين،
يا خير خلق الله خير المرسلين،
يا من إله الكون قد أوحى له
بالنور والإسلام والحق المبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Har yanzu muna cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imamu Tirmidhi, wanda ya yi shi akan bayanin halaye da ɗabi'u da rayuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi babi na 14 a cikin wannan littafi, wanda malamin Tirmidhi ya masa suna da babu ma ja a fi sifati saifi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi cikin abin da ya zo na siffanta siffar takwabin manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗannan da yana nuna mana yanda waɗannan magabata suka himmatu da kawo mana duk wani abu da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta ga takwabinsa, hatta ga irin tufafin da yake sawa, hatta da irin zoben da yake sawa, da duk wani abu da ya shafi manzo sallallahu alaihi wasallam sai da suka rawaito mana. Kaga waɗanda suka rawaito mana siffar takwabin manzo sallallahu alaihi wasallam, kaga baka tsammanin su yi sakaci ga rawaito mana wata shari'a ko wani abu na ibada da aka ɗauko da gare shi, idan hatta takwabi, yanayin yadda takwabi yake, ba su sha'afa ba sai da suka kawo mana shi, to kaga babu abin da suka yi sakaci da shi a cikin addini. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في صفة سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفيه أربعة أحاديث. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثني أبي عن قتادة عن أنس رضي الله عنه قال: كانت قبيئة سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم من فضة.
نعم. Imam Tirmidhi ya ce haddathana Muhammad ibn Bashar, Muhammad dan Bashar ya ba mu labari, ya ce haddathana Wahab Ibn Jarir, Wahab dan Jarir ya ba mu labari, qala haddathana abi, ya ce mahaifina ya ba mu labari, an Qatadata, daga Qatada, an Anas, daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, qala, ya ce kanat qabi'atu sayfi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min fidda. Qabi'a shine saman mariƙa, ma'ana saman mariƙar takwabin manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance daga azurfa. Kaga wannan bayani ne na siffa na takwabin manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan kai takwabi ka yi shi a hakan cewa saman shi ya zamanto na fidda saboda kwaikwayo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana da lada. Kuma ba a cewa lallai kowane musulmi dole ya zama na takwabinsa samansa fidda ne, saboda manzo Allah bai ce sai an yi takwabi iri kaza ba. Na.
حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة عن سعيد بن أبي الحسن قال: كانت قبيئة سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم من فضة.
Na.
Wannan hadisin shi ma kaman wancan, Imam Tirmidhi ya rawaito shi daga Muhammad bin Bashar kamar da ya rawaito wancan. Wannan kuma Muhammad bin Bashar ya rawaito shi, ya ce haddathana Mu'adh bin Hisham, Mu'adh dan Hisham ya ba mu labari, qala haddathani abi, ya ce mahaifina ya bani labari, an Qatadata, daga Qatada, an Sa'id bin Abil Hasan al-Basri, daga Sa'id dan Abul Hasan al-Basri, Allah ya masa rahama, domin wannan Sa'id bin Abul Hasan al-Basri tabi'i ne, shine dan uwan Imam al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri dan uwa yake ga wannan Sa'id, ba haifinsu guda, shine Abul Hasan al-Basri. Yace kanat qabi'atu sayfi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min fidda, saman marikan takwabin manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance daga azurfa. Na ga wani hadisin ya zo da irin bayani da ya zo ga wancan, sai dai wancan an rawaito shi daga sahabi. Sahabi shi ke da hakkin ya siffanta wani abu da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma tabi'i to lalle ne zamana ya samo daga wurin sahabi. An gane, in ba haka ba to sai hadisin sai zama mursal, ko zama na tunda takwabi ne galibi akan basu tarihi, yakan ga takwabin daga baya ya ce ga takwabin manzon Allah. To amma ko haka ba a yadda sai ya ce wane sahabi ya ce da ni wane takwabin manzon Allah ne. To da haka dai maganar sahabbai ita ake dogaro ga wata siffanta wani abu na manzo sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
حدثنا أبو جعفر محمد بن سدران البصري قال حدثنا طالب بن حجير عن حود وهو ابن عبد الله بن سعد عن جده قال: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة يوم الفتح وعلى سيفه ذهب وفضة. قال طالب: فسألته عن الفضة فقال: كانت قبيئة السيف فضة.
Yace Imam Tirmidhi ya ce haddathana Abu Ja'far, Abu Ja'far Muhammad dan Sadran al-Basri ya ba mu labari. Qala haddathana Talib bin Hujair, Talib dan Hujair ya ba mu labari, an Hudu, daga Hudu, wa huwa ibn Abdullah bin Sa'id. Hudun shine dan Abdullah dan Sa'idu. Wannan dan Sa'id ne ana muko? Ana ka Sa'ad ne? Okay, to namu Sa'id ne. La ba asali insha Allah kowanne. Mahallin shahid anan Imam Tirmidhi sai ya ce wa huwa, wannan fassara ce daga Imam Tirmidhi. Irin wannan suna kawowa idan shi malamin nasa ya tsaya da cewa an Hud, abinda malamin sa ya ce kenan. Malamin bai ce da shi Hudun shine wane wane ba, shi dai ya ce an Hudu, daga Hudu. Shi ko Imam Tirmidhi ya gano waye wannan Hudun, yana so ka san ga Hudun. To bai haɗawa ya ce an Hudu bin Abdullahi bin Sa'idin, sai ka zaci haka aka ɗauko daga wannan malamin. Wane wa yake da hakkin ya faɗa haka? Shine Ɗalib bin Hujayr. A nan tun da an ce Ɗalib bin Hujair, to abin da duk za a faɗa na sunan wannan rawi za a taƙaita ne ga abin da Ɗalib bin Hujair ya faɗa. To Ɗalib bin Hujair shi dai ya ce an Hudu, shi kuma Tirmidhi ya san wane ne wannan Hudun, yana so kuma ya maka bayaninsa. To bai haɗawa gaba ɗaya, sai dai ya kawo maka siga da ibara da za ta nuna maka cewa wannan fasara daga gare shi ne. Malaminsa cewa an Hudu, shi kuma da yake so ka san waye Hudun sai ya ce wa huwa ibn Abdullahi ibn Sa'id ko ibn Sa'id. An jaddihi, daga kakansa shine wannan Sa'adin ko Sa'idun, qala ya ce dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Makkata yawmal fath. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka ranar fathu Makka, wa ala saifihi zahabun wa fidda, ga takwabinsa akwai zinare da kuma azurfa. Kaga azurfa ne ya zo a waɗancan hadisai da suka gabata, amma nan mun samu ƙarin zinare. Kuma mun ji bayani da ya gabata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu mu'amala da abubuwan zinare. To idan wannan hadisin ya inganta, sai mu ɗauka cewa wannan zinaren ba wani na ku zo ku gani ba ne, domin zinare idan ya zama da ɗan ƙarami ne ko irin wanda ake facin tasa da shi, duk irin wannan kaga bai da matsala. To sai a ɗauka irin wannan ne wanda bai kai ya kawo ba, wanda irinsa ba a samun matsala da shi. Idan kuma hadisin ya bai inganta ba, kamar yadda nake ganin zahiri malama sun ishara a kansa cewa bai inganta ba, to kaga shikenan an hutashe mu, sai mu fita batunsa, sai kuma mu duba na gaba. Da haka yace fasa'altuhu an qala talibun fasa'altuhu anil fidda, sai na tambaye shi game da fidda, a ina fidda take? Qala kanat qabi'atu sayfi fiddatan, yace saman mariƙar takwabin shine fidda. Da haka dai hadisan duka suna ƙarfafa cewa mariƙar takwabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga azurfa ne. Na'am.
حدثنا محمد بن شجاع البغدادي قال حدثنا أبو عبيدة الحداد عن عثمان بن سعد عن ابن سيرين قال: صنعت سيفي على سيف سمرة بن جندب، وزعم سمرة أنه صنع سيفه على سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان حنفيا.
Na'am. Yace Imam Tirmidhi ya ce Muhammad bin Shuja al-Baghdadi ya ba mu labari, ya ce Abu Abdullah al-Haddad ya ba mu labari, an Usman bin Sa'ad an Ibn Sirin, daga Usman dan Sa'ad daga Ibn Sirin, kala ya ce sana'atu saifi ala saifi Samura bin Jundab, ya ce na kera takwabina kama a yanda Samurata dan Jundub ya kera nashi, ma'ana irin takwabin Samurata bin Jundub haka na yi ƙoƙarin na ƙera takwabina ya fito daidai da na Samurata bin Jundub. Ya ce wa za'ama Samura, kuma Samura yana da awar cewa shine za'ama. Za'ama takan zo ga magana ta ƙarya, kuma takan zo ga magana ta abin da mutum ya faɗa. Don haka yana nufin anan Samura ya faɗa, ba yana tuhumarsa ba, domin galibi takan zo ga magana da ake tuhumar mutum a ce za'ama fulanun kaza, wane yana da awar kaza, idan ƙarya yake. An fi amfani da ita ga haka, amma akan yi amfani da ita ga magana da ko da ka ɗauka gaskiya ce kamar wannan. Ya ce Samuratu ɗan Jundub sahabi ne, ya ce annahu sana'a saifahu ala saifi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ƙera takwabinsa akan ƙirar takwabin manzo sallallahu alaihi wasallam, ma'ana yadda ƙera takwabin manzo yake haka shi ma ya ƙera nashi takwabin. Wa kana hanafiyan, kuma takwabin ya kasance ba hanafe. Ba hanafe anan ba ana nufin dan mazhabar Hanafiya ba, ana nufin dan kabilar Bani Hanifa. Da haka Hanifa suna ne ana iya jingina mutum matuƙar yana da dangantaka da wannan kalima ta Hanifa. Kaga Abu Hanifa ana kiran shi Abu Hanifa saboda yana da dangantaka da wannan suna na Abu Hanifa, kunyarsa Abu Hanifa, duk mai bin mazhabarsa sai ya ce masa Hanafiyu. Hakanan Hanifa kabila ce, ita ce kabilar Musailamatul Kazzab, sun shahara da kera takwabi. Sai ya zama na takwabin manzo sallallahu alaihi wasallam ko takwabinsa shi Samurata bin Jundab, domin cewa yi wa kana, kana kuma tana koma ga aqrabu mazkurin lamirinta ya koma ga takwabin manzo sallallahu alaihi wasallam, cewa takwabin manzo sallallahu alaihi wasallam ba hanafe ne, an kera shi a kabilar Bani Hanifa. An gane? Hakanan kalmar Hanafiya takan zo da su ma'ana mutumin da yake bisa istiqama da daidaito na addini. Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan. Hanifan ma'ana wanda yake daidaitacce tsayayye. Asalin hanif karkacewa, to ma'ana sai ya zama ya karkacewa dukkan sauran addinai. Idan ya karkacewa dukkan sauran addinai to zai tsaya istiqama. Kamar yadda idan ya karkacewa addinin musulunci, duk wanda ya karkacewa musulunci shi ko bai da istiqama, kaga ya karkace. To shi yasa Allah yake kiran shi hanifan, ya karkacewa dukkan addinai, ya tsayu ga addinin musulunci. Na wannan shine ƙarshen babun. Da haka babun ya mana bayanin siffar takwabin manzo sallallahu alaihi wasallam cewa hanafiyan, ba hanafe ne idan hadisin ya inganta. Idan kuma inganta ba shikenan sai a bar shi maskutun anhu, yana iya zamantowa ba hanafe, yana iya zamantowa ba hanafe ba. Sannan kuma hadis babin da ya tabbatar mana saman marikar takwabin manzo sallallahu alaihi wasallam daga azurfa ne. Za mu tafi babi na gaba. Ehe, babu ma ja'a.
باب ما جاء في صفة درع رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفيه حديثان. حدثنا أبو سعيد عبد الله بن سعيد الأشج قال حدثنا يونس بن بكير عن محمد بن إسحاق عن يحيى بن عباد بن عبد الله بن الزبير عن أبيه عن جده عبد الله بن الزبير عن الزبير بن عوام رضي الله عنه قال: كان على النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد درعان، فنهض إلى الصخرة فلم يستطع، فأقعد طلحة تحته، وصعد النبي صلى الله عليه وسلم حتى استوى على الصخرة. قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أوجب طلحة.
Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi daga Abu Sa'id, shine Abdullahi bin Sa'id al-Ashaj, sunan Abu Sa'id din kenan. Qala yace haddathana Yunus ibn Bukair, Yunus ibn Bukair ya ba mu labari an Muhammad ibn Ishaq, daga Muhammad dan Ishaq, an Yahya bin Abbad bin Abdullah bin Zubair. Wannan hadisi ne da aka rawaito ɗa daga baba, baba daga kaka, kaka daga baban kaka, haka hadisi ya taho. Ya fara daga Yahya bin Abbad, kaga Yahya ya rawaito Yahya dan Abbad dan Abdullah bin Zubair.
An abihi, daga babansa shine wa? Shine Abbad. An jaddihi, daga kakansa shine wa? Abdullahi bin Zubair. An Zubair, Zubair din kuma shine baban kakansa. Da haka daga ɗa zuwa ɗa ya ɗauko daga baba, baba daga kaka, kaka daga baban kaka. Abdullahi bin Zubair ya ce kana ala nabi sallallahu alaihi wasallama yawma Uhudin dir'ani. Ya kasance ranar da aka yi yaƙin Uhudu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sanye da rigunan silke guda biyu. Su ne riguna da ake na ƙarfe waɗanda ke yi zamanto wa mutum garkuwa daga kibiyoyi ko masu ko dukan takwabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar da aka yaƙin Uhud yana sanye da tufafin silke guda biyu, ma'ana ɗaya kan ɗaya, kamar yadda za mu gani a hadisin da ke tafe. Fanahada ila sakhra, sai ya yunkura zuwa ga wani dutse shine as-sakhra. Falam yastati, sai ya kasa hawa wannan dutsen saboda nauyin tufafin silke da ke jikinsa. Fa aq'ada Talhata tahtahu, sai ya sanya Talha ya tsuguna ƙasansa, sai ya taka Dalha, sai ya haura kan wannan dutsen. Ya haura dutsen domin ya ga inda kafirai suke, ya kuma ga inda mummunai suke, ya kuma san yadda zai daɗa tsara wani dabara na yaƙi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa sa'idan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haura wannan dutse hatta stawa ala sakhra, har ya daidaita akan wannan dutse. Qala, sai abba shi az-Zubair din ya ce sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama yaqul awjaba Talha. Naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Talha ya wajabta, saboda Talha ne sun ku ya afwan ba Zubair ba. Shi Zubair shi ya rawaito hadisin, da Zubair da Talha kusan abokanai ne, sannan kuma dukkan suna daga cikin asharal mubashirin bil janna. An gane Zubair da Talha kuma dukkan suna daga cikin waɗanda Sayyidina Uthman ya sanya su cikin mutane shida waɗanda ya ce a cikinsu a fitar da khalifa a lokacin da ya zo rasuwa. Annabi ya ce Ɗalha ya wajabtan makansa, ma'ana ya wajabtan makansa aljanna. A ga wannan daga cikin bishara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawa Ɗalha. Wannan hadisin ya zo mana da abin da ake buƙata a wannan babi, bayanin dir'un manzo sallallahu alaihi wasallam. Dir'u shine riga ta silke, rigar silke ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan har ila yau hadisin ya nuna mana cewa ɗaukan hatara da yin shiri da kare kai, wannan bai nuna cewa mutum bai da tawakkali ba. Idan ka ɗauki dukkan matakai da za ka kare kanka, ka sanya gambu na ƙarfe mai ƙarfi, haka nan ka yi tanadin abin da za ka kare kanka, duk bai nuna baka da tawakkali ba. Domin ga wanda ya fi kowa tawakkali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saka rigar silke har guda biyu a jikinsa. To kaga wannan ya nuna mana cewa yin tanadi da tsare kai wannan bai daga cikin rashin tawakkali. Na.
حدثنا محمد بن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن يزيد بن خصيفة عن السائب بن يزيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان عليه يوم أحد درعان قد زاهر بينهما.
Na'am. Wannan hadisin shi ma ƙarfafa wancan daga Ibnu Abi ya ce haddathana Ibnu Abi Umar, dan Abu Umar ya ba mu labari, qala haddathana Sufyan ibn Uyayna, ya ce Sufyan dan Uyayna ya ba mu labari, an Yazid ibn Khasifa, daga Yazid dan Khasifa, an Sa'id ibn Yazid, daga Sa'id dan Yazid, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana alaihi yawma Uhudin dir'ani. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ranar yaƙin Uhud yana sanye da rigunan silke guda biyu. Kaga sanya rigunan rigar silke sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma sanya su da inganta su ta inda za su yi tasiri shi ma sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Yace qad zahara bainahuma, zahara shine taimakekeniya, ma'ana ya haɗa su, su biyun sun taimaki juna. Shine dan ya ɗora ɗaya ya aza ɗaya bisa ɗaya, kaga biyan sun taimaki juna, to shine ma'anar zahara, zahara taimako. To da haka su biyun sun taimaki juna, tsaya sanya taimakekeniya a tsakaninsu, su biyun suna haɗe suna taimakawa juna. Wannan shine ƙarshen wannan babi na dir'u Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai babi na gaba shine
باب ما جاء في صفة مغفر رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفيه حديثان. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا مالك بن أنس عن ابن شهاب عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل مكة وعليه مغفر، فقيل له: هذا ابن خطل متعلق بأستار الكعبة، فقال: اقتلوه.
Wannan hadisi babi Imam Tirmidhi ya ce babu ma jaa fi sifati mighfari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-mighfar shine hula ta ƙarfe da ake sawa ita ma domin garkuwa a wurin yaƙi. Haka kenan a wurin yaƙi dukkan ɗaukan wasu matakai na garkuwa da kare kai yana daga cikin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Imam Tirmidhi ya ce Qutaybah dan Sa'id ya ba mu labari. Qala haddathana Malik ibn Anas, ya ce Malik dan Anas ya ba mu labari. An ibn Shihab, daga Ibn Shihab az-Zuhri, an Anas bin Malik, daga Anas dan Malik, Allah ya daɗe shi. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakhala Makkah wa alaihi mighfar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka yana sanye da wannan hula ta ƙarfe. Faƙila lahu, sai aka ce da shi, hadha ibn Khatal, ga Ibn Khatal nan. Ibn Khatal sun ce asalin sunansa Abdul Uzza bin Khatal. Daga baya da ya musulunta sai ya koma Abdullahi bin Khatal. Amma ya zo ya yi ridda, za mu ji kissar riddarsa wacce ita ce sanadiyar da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uqtulu. Aka ce hadha ibn Khatal, manzon Allah ya ce a muta'alliqun bi astaril Ka'aba, yana rungume da labulan Ka'aba. Sai annabi ya ce uqtuluhu, ku kashe shi. Garin Maka amin ne, baladan aminan wa man dakhalahu kana amina. To ya kake zato kuma ga wanda ya zo Ka'aba, kuma Ka'abar ma yana riƙe da labulan Ka'aba? Amma da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uqtuluhu, ku kashe shi, saboda abubuwa da dama. Daga ciki annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani hadisi ingantacce, ya ce garin Makka Allah ya zamar da shi gari ne na hurumi tun ran da Allah ya halicce shi. Allah bai halatta a yi kisa a cikinsa ba. Ya ce bai taɓa halatta shi ga kowa ba sai gare ni, ko ni sa'atan min nahari, sa'a guda Allah ya bani cikin yini, cewa ya bani dama in zub da jini a cikin wannan wuri. Amma bayan wannan lokaci kuma wannan hani ya ɗauke, wannan dama ta ɗauke, wannan haramci ya dawo. Wannan dama, a cikin wannan dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama aka kashe Abdullahi bin Khatal. Abu na biyu, wannan Abdullahi bin Khatal ya musulunta, ya zo ya bayyana musuluncinsa a wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya aminta da shi, har ya haɗa shi da wani mutumin Madina da kuma wani bararren bawa cewa su tafi ansar zakka ta wasu mutane. Sun tafi ansar wannan zakka, wannan bararren bawa ya fusata shi, ya zare takobi ya kashe shi, kuma ya gudu ya koma cikin mushrikai ya yi ridda. Ya zauna tare da su har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya isko shi a garin Makka yana mushriki. To dama sun kai su kamar mutum huɗu waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai, idan kun shiga garin Makka duk wanda kuka gani, annabi ya ce duk wanda bai tasan muku da yaƙi ba to kar ku kashe shi. Sai dai mutane huɗu, annabi ya ce duk inda kuka gansu, a ko ina kuka ci karo da su ku kashe su, ko a garin Makka ko a wajen Makka ko a cikin Ka'aba kuka gansu ku kashe su. Ɗaya daga cikin shine wani Abdullahi bin Khatal. Ɗaya daga cikinsu kuma shine Subabata bin Maqis. Subabata bin Maqis shi kuma shi ma ya musulunta kamar yadda Abdullahi bin Khatal ya musulunta. Ya musulunta yana ya wani ne ya kashe wa ɗan uwansa, wani musulmi ya kashe ɗan uwan Subabata bin Maqis. Sai Subaba ya zo ya ce ya musulunta, don haka an kashe masa ɗan uwa a biya shi diyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka tara masa diyya, aka ba shi diyyar ɗan uwansa da aka kashe. Kuma wannan musulmin da ya kashe ɗan uwan nasa bisa kuskure ya kashe shi. Sai da ya tara diyyan nan sai ya faki wannan wanda ya kisan kuma ya je ya kashe shi, sannan ya koma Maka kuma ya yarda ya zauna tare da mushrikai. Shi ma annabi ya ce duk inda aka gan shi, ko a harami ko a wajen harami, a halaka shi. Na ukunsu shine Ikrima, Ikrima dan Abu Jahal. Shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda aka gan shi, ko a cikin Makka ko a cikin Ka'aba, in dai an gan shi a kashe shi. Sai na hudunsu shine Sa'a Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarhi. Shi wannan Ibn Sa'ad bin Abi Sarhi shi ko ya kasance marubuci ne ma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Musulmi ne, yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin waɗanda idan an saukar da aya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ku zo ku rubuta aya kaza a wuri kaza a sura kaza. Ana ce haka an saukar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suratul mu'minun. Allah ya ce walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idhaman fa kasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar. Yaji tsari da bayani na halitta yana tafiya daki daki, sai wannan tsari ya burge shi, ya ce kai, tabarakallahu rabbul ahsan, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ya ce albarka ta tabbata ga Allah mafificin masu halitta. Sai manzon Allah ya ce kaman ko yadda ka faɗa haka aka saukar, cika da ita haka aka saukar. Shikenan sai Abdullahi bin Sa'ad ya rubuta wannan aya. Tun daga wannan lokaci sai ya faki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya gudu Makka. Sai ya je yake cewa da mushrikai, ai alqur'anin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa an saukar masa, ya ce idan da gaske ne wahayi aka masa, to shi ma an masa wahayin irin yadda aka wa annabi. Domin annabi ya kawo ayoyi ya cika ta, kuma annabi ya ce haka aka saukar. To da haka inda gaske ne shi ma an masa. Idan kuma ƙarya ne annabi yake, to shi ma yana iya ƙirƙirar irin wannan ƙarya. Shikenan sai kafirta, shi ma zauna tare da mushrikai. Shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda aka gan shi, ko a hilli ko a harami, aka shi. Sahabbai sai suka bazama neman waɗannan. Sun zo sai ga Ibn al-Khatal yana rungume da Ka'aba. Annabi ya ce duk inda aka gansu, ko a hilli ko a harami. Da aka sai suka ce to ya Rasulullahi, ga Abdullahi ibn Khatal yana rungume da labulan Ka'aba. Annabi ya ce uqtuluhu, ku tafi ku kashe shi. Shikenan sai mutane biyu suka tafi suna rigegeniya da Ammar bin Yasir da Sa'id bin al-Hurayth. Shi Sa'id bin al-Hurayth din shine ya samu sa'ar kashe shi. Shi kuma wannan sababa wanda ya kashe dan uwansa da kuskure, shi ko aka ci karo da shi a kasuwa, aka kama shi a kasuwa, shi ma aka gama da shi. Ikrima ko ya gudu ya tafi, ya je zai tsallaka ruwa ya tafi wani wuri ya rabu da nan yankin ma gaba ɗaya, inda zai samu ya kuɓuta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin ruwa sai jirgin ruwa ya dinga kaɗawa yana tangal tangal. Sai masu tuƙin jirgi suka ce da su, to ku saurara jama'a, idan aka shiga wannan yanayi babu abin da ke tsirar da mu face roƙon Allah shi kaɗai. Kada ku kuskura ku kama maganar gunki, idan aka kama maganar gunki to mun halaka. Da haka a wannan yanayi Allah ɗaya ake roƙo. Shi ne sai abin ya ratsa zuciyar Ikrima, sai ce idan ku Allah ɗaya shi ke tsirar da mu a wannan yanayi, to babu shakka a kowane yanayi ma shi ke tsirar da mu. Da haka nan take wa Allah alkawari, idan Allah ya tsirar da shi to zai taho ya zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam ya masa mubaya. Da Allah ya tsirar da shi kuwa ya dawo, yana fita ya sauka ya dawo ya koma ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musulunta. A wata ruwaya kuma ta ce matarsa ce ta musulunta, ana kiranta Ummu Jamil bintil Harith bin Hisham, yar baffansa Al-Harith bin Hisham, cewa ita ce ta musulunta. Sai ta zo ta nema masa aminci a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya amintar da shi. Ya zo ya musulunta kuma ya kyautata musuluncinsa, domin ya zamanto daga cikin baradan yaƙin musulunci. A lokacin sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yana daga cikin waɗanda su aka dinga tura su kwamandojin yaƙi, yaƙin Farisa da yaƙin Rum, duk yana daga cikin waɗanda suka dinga jagorantar rundunonin yaƙi. Ikrima bin Abi Jahal, Ikrima kenan. Sai na ƙarshen shine wannan Abdullahi bin Sa'ad, mai cewa shi ma ana masa wahayi irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko Abdullahi bin Sa'ad dama dan uwa yake a gurin reno ga Sayyidina Uthman. Da haka haka na faruwa sai ya garzaya wurin Sayyidina Usman, ya ce Sayyidina Usman ya ɓoye shi. Sayyidina Usman ya ɓoye shi. Ana ta neman shi ba a gan shi ba. Can sai da abubuwa suka lafa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karɓar mubaya'a ga mutane, sai ga Usman ya zo da shi gaban manzon Allah. Ya ce ya Rasulullahi, ga Abdullahi dan Sa'ad dan Abi Sarhi ya zo ya maka mubaya'a ya tuba, kai masa mubaya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kauda kansa. Sai na Usman ya sake faɗa haka har so biyu, har so uku. A bayan na uku ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan an amintar da shi, ka tafi. Bayan ta manzo Allah yake cewa da sahabbai, ya ce ina ne ina dubawa in ga ko za a samu wani mai dan hankali da tunani a cikin ku da ya ga na yi shirin nan ya tashi ya sare masa kai, tunda dama na riga na baku barni.
Suka ce, ai Rasulullahi, ai da ka dan gwada mana, ko da nuna kai da ido da kaga cika aiki. Sai ya ce a'a, ba ka da linabiyyin an takuna lahu kha'inatul a'yun. Ce bai yiwa a ce annabin Allah yana da wani ha'inci na ishara, bai yiwa. Shi yasa ya ƙyale ku ya ga ko wani ku zai yi tunanin haka, to amma tunda ba ku yi ba shikenan, Allah ya kuɓutar da shi. A wata ruwayar kuma ta ce wani daga cikin mutanen Madina shi ya yi, tunda annabi ya ce ya halatta jininsu, ya ce shi ko ya yi alkawarin sai ya halaka Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh. Shi wanda ya sa a zuciyarsa kuma ya gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam, ya dinga neman Abdullahi bin Sa'ad ko ina bai gan shi ba. Kwatsam kawai sai ga gashi an zo da shi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da Usman. Bai yiwuwa ya sare mai kai a gaban manzo Allah. Sai gashi ya ɗau takwabinsa yana kai ya kawo yana ciza yatsa, yana kai ya kawo yana ciza yatsa, ya rasa me zai ci. Gashi dai a gaban manzon Allah. Can ƙarshe sai ya ji manzon Allah kuma ya ce ya riga ya amintar da shi. Shikenan sai ya shiru. Sai bayan sun tafi sai manzon Allah ya ce kai na kana ta kai alƙawari kuma ga lokacin cika alƙawarin ka baka cika ba. Sai ya ce ya Rasulullahi, ai na gan shi a gaban ka ne, ina tsoron in sare mara kai ya zama da ban yi daidai ba. Sai ya ce ai da ka ga na yi shiru ɗin nan da ka cika aiki. Sai ya ce ya Rasulullahi, ai baka min ishara ba, da ka min ishara wallahi da na cika alƙawari na. Ya ce shi kenan, Allah ya kuɓutar da shi. To wannan shine Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh. Da haka biyu daga cikin waɗannan mutane huɗu sun tafi, shine Ibn Khatal da shi wancan Sababata bin Maqis. Waɗanda suka tsira shine Ikrima bin Abi Jahl da kuma shi wannan Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh. Shi ma daga baya musulunta ya zo kuma ya kyautata musuluncinsa, shi wani Abdullahi bin Abi Sarh. Domin kamar yadda suka rawaito a ruwayar tarihi cewa ma ya mutu yana sujjada a cikin sallah. A lokacin sallah an zo an yana sallah aka isko shi a mace a cikin sujjada. To kaga ya musulunta, ya kyautata musuluncinsa, kuma Allah ya masa kyakkyawan ƙarshe. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Na sai hadisi na gaba.
حدثنا عيسى بن أحمد قال حدثنا عبد الله بن وهب قال حدثني مالك بن أنس عن ابن شهاب عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل مكة عام الفتح وعلى رأسه المغفر. قال: فلما نزعه جاءه رجل فقال له ابن خطل متعلق بأستار الكعبة، فقال: اقتلوه. قال ابن شهاب: وبلغني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن يومئذ محرما.
Imam Tirmidhi ya ce haddasana Isa ibn Ahmad, Isa dan Ahmad ya ba mu labari, qala haddasana Abdullah bin Wahab, Abdullah dan Wahab ya ba mu labari, qala haddasani Malik bin Anas, Malik dan Anas ya ba mu labari, an ibn Shihab, daga Ibn Shihab shine Az-Zuhri, an Anas bin Malik, da Anas, daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dakhala Makkah amal fath, cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka shekarar da aka yi fathu Makka, wa ala ra'sihi al-mighfar, a kansa yana sanye da hular ƙarfe a kansa domin garkuwa a wurin yaƙi. Qala falamma naza'ahu, yayin da ya cire wannan hula ta ƙarfe, ja'ahu rajulun, sai wani mutum ya zo masa, faƙala lahu, sai ya ce da shi, inna ibna Khatalin muta'alliqun bi astaril Ka'aba, lalle Abdullahi dan Khadal gashi can yana rungume da labulan Ka'aba. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, uqtuluhu, ku tafi ku kashe shi. Mahallin shahida wannan hadisi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka yana sanye a kansa da hular kwano ta ƙarfe. Wannan shine mahallin shahid kenan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya irin wannan hula ta garkuwa a wurin yaƙi. Sannan malama masu sharhin hadisi da malaman fiqihu sun istinbadi cikin wannan hadisi cewa kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai shiga garin Makka yana da ihrami da nufin aikin hajji ko umara ba, domin duk wanda ke da ihrami bai rufe kansa da wani abu. To tunda ku har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rufe kansa da wannan hula ta ƙarfe, kenan bai cikin harami yake ba. Kaga ya shiga Makka ba cikin harami ba, sai aka daɗa ginawa kenan. Kuma kenan idan har ya shiga Makka ba cikin harami ba, to yana iya yiwuwa kenan ashe mutum ya shiga garin Makka ba tare da ihrami ba. Idan kana da wata buƙata garin Makka, Kana iya shiga ba tare da ihrami ba, ka tafi kai bukatunka ka dawo. Ko a'a, bai yiwuwa ka shiga garin Makka, dole in dai zaka shiga Makka to sai dai ka shiga da hajji ko da umara. To na kai saɓani na malama. To amma wannan magana, wannan hadisi ya ƙarfafa wannan magana. Su waɗanda ke da wancan ra'ayi suna cewa wannan na daga cikin uzuri. Idan uzuri ya kawo ka, ko uzuri irin na manzo sallallahu alaihi wasallam ko yaƙi, to kaga wannan la ba'asa, kana iya shiga garin Makka ba tare da ihrami ba. To amma ba irin wannan, to ba dama ka shiga garin Makka sai da ihrami. Amma wannan dalilin ga shi yana da nashi ƙarfi. Yace qala Ibn Shihab, Ibn Shihab ya ce wa balagani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakun yawma idhin muhrima. Kuma labari ya isko ni, kaga bayan wannan fahimta da yi, domin abin da hadisin ya nuna cewa bai cikin ihrami, sannan ya ƙara ƙarfafawa kuma da labari da ya isko shi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lam yakun muhrima, bai zamanto mai harama da aikin hajji ko umara ba. Idan haka ne kenan kun ga yana halatta ka shiga garin Makka idan ba umara ba, ka da nufin yin umara ba, ka da nufin yin aikin hajji, ka je don wata buƙata ko don tijara ko don wani abu daban, kana iya zuwa ko da baka shiga da ihrami ba, ka je ka yi larurorinka ka fito. To wannan shine abin da aka istinbadi a cikin wannan hadisi, shine kuma ƙarshen wannan babi ko nan lokacin na lokaci insha Allah za mu dakata a nan. Allah kai mu sati mai zuwa za mu tashi babu ma ja'a fi imamati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, shine abin da ya zo ga rawanin manzo sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah.
Allah saka mana alkhairi. Wannan yake cewa malam assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Allah ya azurta mu da ikhlasi.
Amin.
Malam, bisa ga darasin wancan satin na zobe, shin gaskiya ne bai halatta a sanya zobe a yatsu manuniya? Shin ya halatta in sa a yi min zobe a rubuta sunana? Idan ya halatta, ni ma zan juya sunan shi ne cikin tafin hannuna kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke juya a suna ne cikin tafin hannu?
No. To maganar saka zobe a yatsa ko babban yatsa ko manuniya, gaskiya wannan ban da masaniya akai. Amma maganar ka saka sunanka a jikin zobe, wannan la ba asabi, matuƙar ba sunan manzon Allah ka sa ba. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a yi zobe a irin nashi, kada ka yi zobe ka sa Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine ba za ka yi ba. Amma kana iya yin zoben ka saka mishi duk sunan da kake so, ko ka saka sunanka, ko ka sa kuniyarka, ko ka sa matsayinka, shugaban ƙungiya kaza, ko shugaba na wuri kaza, duk abin da kake so kana iya sawa. Kuma kana iya sawa ka dinga buga tambari da shi, ko ka rubuta ba dan ka yi tambari ba, sai dai kawai ka aje shi dan ado. Duk wanda ka yi wannan ya halatta. Sai menene ɓangaren ƙarshe? Ya tambaya yana rubuce, akwai ɓangaren ƙarshe.
Cewa kuma juya shi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi
Ok, yawa wannan juyawa wannan ba wajibi ba ne. Idan ka juya kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke juya shi da nufin koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana da lada. Idan baka juya shi ba kuma ba a cewa baka yi sunna ba, ba a cewa kayi kuskure, domin ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce da mu ba kar mu saka zobe sai in mun juya shi yadda yake juyawa ba. Wallahu a'lam.
Wanda ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, don Allah ya halatta sanya hauren da mutane ke yi, musamman ma mata idan suka je haji, har da ma wasu maza suna sawa yanzu ma, wanda suke sanyawa suke sa shi ko bai, wanda ke sa shi ma ko bai je hajji ba. Don Allah menene matsayin wannan? Menene matsayin wannan?
No.
Bayanin ƙarshen bayan shi ba.
Shi dai wannan haure da ake sawa ko haƙori bai da alaƙa da aikin haji. Don haka ba shi da alaƙa cewa an ka je aikin haji sai ka sa haƙori, alamar kayi aikin haji ka sa haƙori, wannan ba shi da alaƙa. Sannan kuma kada mu ɗauke shi da nufin mu sa shi dan a ce da mu mun je aikin haji. Wannan shine illa da ke cikin wannan gaba ɗaya. Idan akwai illa to ita ce wannan. Idan abin na iya jawo maka alfahari, ya sa ka saka cewa ya janyo maka riya da an ganka a san ka je hajji, to wannan shi ke da illa. Amma an bacin wannan bai da wata illa. In ka ɗauke shi a babin ado, ka sanya shi ado, abu ne wanda shari'a bata hana ba, da matuƙar baka wuce iyaka ba. Wuce iyaka shine idan namiji ya saka na zinare, Kaga namiji an hana mu amfani da zinare. To idan ka je ka makala hakorin zinare, ko ka je haji ko baka je haji ba, to kaga wannan ya zama laifi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu mu'amala da zinare. Amma idan namiji kake ka sanya wannan haƙori na azurfa, wannan babu iskali a cikinsa. Ko mace ta sanya na azurfa ko na zinare da nufin ado wanda bai da alaka da zuwa aikin haji, ko ka je ko haji ko baka je ba, kai nufin ka sa domin ado, wannan insha Allah la ba sai. Kamar yadda kake saka madubi domin ado, wani yakan saka madubi domin ado, kaga wannan bai da wani iskali, ba wata matsala akai. Haka nan idan mutum ya saka irin wannan haƙori domin ado, matuƙar ba ya sa dan ya nuna cewa ya je maka ba, to insha Allah babu iskali akai, wallahu a'lam.
Shi ne ce bai da cikin canza halitta Allah kuma ya mishi.
Na'am. Eh, bai daga cikin canza halitta Allah. Wannan ba canza halitta Allah kai ba. Kamar yadda idan mun saka riga, kaga ba mu ce mun canza halittar Allah. Idan ka ɗau hula ka kifa a kanka ba, tunda Allah bai halice ka da hula ba, ka aza hula, kaga ba cewa ka canza halittar Allah. Haka da Allah bai halice ba da wannan haure ba, ka ɗauka ka sa dan ado, ba a cewa ka canza halittar Allah, insha Allah, wallahu a'lam. Canza halittar Allah kaman ka cire hauranka da gangan ka ɗebo wasu ka sa. An gane ko Allah ya maka hanci irin yanayi kaza, ka yi ƙoƙari sai ka mai da shi na wani yanayi daban. Ko Allah ya maka kala iri kaza, ka ga kalan bai maka ba, sai ka mai da kanka ka zama fari irin kalan turawa. To wannan shine canza halitta. Amma ba wannan ba, insha Allah bai shiga ciki, wallahu a'lam.
Wanda shi, assalamu alaikum malam, shin ko wannan ya halatta sanya bullet proof?
Me bullet? Eh, bullet proof ai daidai yake da irin wancan rigar silke. Saboda rigar silke tana hana maka harbin kibau da masu, amma ga rigar silke ba ta iya hana maka harbin bullet. To kaga bullet proof shine daidai kiyasin rigar silke. Kana iya cewa sanya bullet proof ga wanda ya sanya yayi sunna, musamman a wurin yaƙi. Saboda me? Saboda rigar silke kiyasin su daidai. Wannan abin da ta aka sa ta domin shi shine illar da ta sa aka saka rigar silke. To da kaga illa ta yi daidai. In aka yi kiyasin bullet proof da rigar silke, kaga kiyasin ya tafi daidai, wallahu a'lam.
Tabbas, to kuma sai gaba da baya domin ba cikin karatu.
To subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله، خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين.
الحبيب المصطفى، أنت الأمين.
يا خير خلق الله، خير المرسلين.
يا من إله الكون قد أوحى له
بالنور والإسلام والحق المبين.